A cikin shirin za a cewa wani rahoto da wata ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta fitar na nuni da ƙaruwar afkuwar fyaɗe ga mata a Najeriya. Haka kuma za a ji cewa ana fama da ƙarancin man fetur a jamhuriyar Nijar. Sai kuma shirin 'yan ƙasa da hukumar Mahmud Ibrahim Kwari zai kawo mana. Sai kuma labaran wasanni da zai zo muku daga nan Washington DC. Amma fa duka sai mun sha labaran duniya tukunna.
Assalamu alaikum masu saurare, ga labaran. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya isa birnin Jidda na ƙasar Saudiya a yau ɗin Litini don tattaunawar Amurka da Ukraine, yayin da shugaba Donald Trump ke dagewa kan a gaggauta yin sulhu don kawo ƙarshen yaƙin Rasha da Ukraine. Yayin da yake birnin Jidda ɗin, Rubio zai kuma gana da yarima mai jiran gado Muhammad bin Salman Al Saud don tattaunawa kan hanyoyin da za a inganta muradu na bai ɗaya a yankin da kuma inganta dangantakar Amurka da Saudiya, a cewar mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Amurka Tammy Bruce. Rubio ya yi magana da manema labarai yayin da yake kan hanyarsa ta zuwa birnin Jadda kan abubuwan da yake hankoro game da tattaunawarsa da jami'an gwamnatin Ukraine a gobe Talata. Jami'an Rasha da na Ukraine sun ba da rahoton aukuwar wani fada a yankin Sumi na Ukraine, ta yadda Rasha ke daɗa dannawa gaba, wanda hakan ka iya katse hanyoyin samar da abubuwan buƙata ga sojojin Ukraine. Sumi na ƙetaren kan hanya ne daga yankin Kursk na Rasha, inda sojojin Ukraine suka kaddamar da wani farmaki a watan Agusta. Sojojin Rasha sun mamaye sassan Sumi a farko-farkon mamaye Ukraine da suka yi, wanda suka fara sama da shekaru 3 da suka gabata. Rundunar sojin Ukraine ta faɗi yau Litini cewa ta harbo jiragen Rasha mara matuƙa 130 da dare, waɗanda aka auna sassa daban-daban na ƙasar da su. China za ta yi duk abin da take iyawa don cima abin da ta kira haɗewa ta lalama da Taiwan, to amma za ta ɗau dukkanin matakan da suka zama dole wajen kare ɗiyaucin yankin ƙasarta, a cewar ma'aikatar harkokin wajenta a yau ɗin nan Litini. China na ikirarin cewa Taiwan mai bin tafarkin demokaradiyya wani yankin ƙasarta ce, duk kuwa da yin watsi da hakan da gwamnatin Taiwan ke yi. Shugaban Taiwan Lai Ching-te ya ce mutanen Taiwan ne za su yanke hukunci kan makomarsu. A makon jiya, a bayan fagen babban taron majalisar dokokin China, ministan harkokin wajen China Wang Yi ya gaya ma manema labarai cewa Taiwan ba za ta taɓa zama wata ƙasa ba, kuma duk wani goyon bayan 'yancin kan Taiwan katsalandan ne a harkokin cikin gidan China. To karfa a sha'afa, ana shan labaran ne daga sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ɗan takarar shugabancin ƙasar Romania, ɗan ra'ayin riƙau kuma mai ra'ayin Rasha, Calin Georgescu, zai kalubalanci shawarar da aka yanke ta hana shi shiga zagaye na biyu na zaɓen a watan Mayu, abin da ɗaya daga cikin hadimansa ya gaya ma kafar labarai ta Reuters kenan a yau ɗin nan Litinin. Georgescu ya miƙa takardun neman shiga zaɓen shugaban ƙasar a ranar Juma'a, bayan da zargin cewa Rasha na yin katsalandan a zaɓen don amfanarsa ya sa kotun kundin tsarin mulkin ƙasa ta yi wuf ta soke zaɓen na ainihi a watan Disamba. Rasha dai ta karyata zargin yin katsalandan ɗin. Ranar Lahadi, hukumar zaɓen Romania ta ce ta yanke shawarar soke takarar Georgescu, tana mai cewa takarar tashi ba a bar amincewa ba ce, bayan soke zaɓen na watan Disamba da kotun kundin tsarin mulki ta yi. A ƙarshe, Koriya ta Arewa ta harba makamai masu linzami da dama zuwa cikin teku a yau ɗin nan Litini, a cewar rundunar sojin Koriya ta Kudu, 'yan sa'o'i kawai bayan da sojojin Koriya ta Kudu da na Amurka suka fara atisayen haɗin gwiwa wanda Koriya ta Arewa ke ɗaukawa a matsayin koyon yadda za a mamaye ta ne. Hafsan hafsoshin sojin Koriya ta Kudu ya ce an bankaɗo harbin makami mai linzamin ne daga lardin Hangwai na Koriya ta Arewa, wanda shine karo na biyar da Koriya ta Arewar ke kaddamar da makami mai linzami a wannan shekarar. To amma ba tare da yin ƙarin bayani ba, kamar game da tsawon tafiyar da makaman da aka harba ɗin suka yi. Gabanin nan a yau ɗin nan Litini, sojojin Koriya ta Kudu da na Amurka sun fara rawar daji na shekara-shekara wanda aka shirya zai ɗauki kwanaki 11 An fara atisaye ne na Freedom Shield Command bayan da sojojin Amurka da na Koriya ta Kudu suka dakatar da gwaje-gwajen harbi da harsasai na haƙiƙa, yayin da Koriya ta Kudu ta fara binciken yadda aka yi biyu daga cikin jiragen yaƙin ta samfurin jet suka kai hari kan yankunan farar hula a yayin wani atisaye a makon jiya.
Ibrahim Ka-Almasih Garba kenan ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Hukumar kula da harkokin mata ta Najeriya ta fito da wani sabon rahoto da ke nuna da karuwa afkuwar fyaɗe ga mata a ƙasar. Haka kuma hukumar dai ta yi bayani kan ƙarin matsaloli da dama da mafi yawancin tsaro ke fuskanta. Wakilinmu na yankin Neja Delta, Lamido Abubakar, ya aiko mana da wannan rahoton.
Hukumar dai ta National Human Rights Commission, a sabon rahoton da ta fito da shi na shekara ta 2025 da muke ciki, an samu koke-koken fyaɗe mai yawan gaske, mai nuna yawan fyaɗe ya ƙaru idan aka kwatanta da misalin mata kashi 51 kawai a watan Janairu, domin kuwa a watan Fabrairun da ya gabata kimanin mata 341 ne a sassa daban-daban na ƙasa suka koka an yi musu fyaɗe, ba da kuma bayan wasu adadin mata da dama da suka zaɓi su yi shiru domin wasu dalilai. Hukumar dai ta kula da take hakkin bil'adama ta ƙasa ta ce ta karɓi ƙorafe-ƙorafe aƙalla 205,364 a watan Fabrairun da ya gabata. Kuma ƙarin wasu batutuwa da hukumar ta ambata tana bibiyar su sun hada da yawan kashe-kashe da satar mutane da ke faruwa musamman a arewa maso yammacin Najeriya, da kuma ta'annatin 'yan ƙungiyoyin asiri a yankin Niger Delta, da kuma kisan jama'a wanda ake zargin jami'an tsaro. Musa Hillary Ogona shine babban sakatare a hukumar ta National Human Rights Commission, ya ce.
When compared with January's human rights complaint,
Yana cewa ne tabbatacciya mun samu rahotanni daga watan Janairu zuwa watan Fabrairu na akalla mutane 205,364 a sassa daban-daban na Najeriya. Mu hukuma mun yi aikinmu, abinda ya rage kawai shine yanzu gwamnatoci su ma da su taka muhimmiyar rawa domin ganin cewa abubuwa sun daidaita. Mun san cewa akwai masu hana ruwa gudu, musamman masu hannu da matsi, masu hana a yi adalci yayin shari'a.
Where those entrusted with enforcing the law end up being perpetrators of violations themselves.
Tuni dai ƙungiyoyin sa kai suka fara tsokaci dangane da batun fyaɗe da aka yi ma mata a Najeriya. Barista Hafsa Sahabi Dange wata shugaban ƙungiya ce da ke fafutukar kwato hakkin mata a Najeriya.
To gaskiya abinda ɗaya daga cikin matsalolin da ke sa wannan matsala ba ta tafiya shine in mutum yarinya fyaɗe, tana jin nauyin ta zo ta faɗa ma ko da iyayenta, ko kuma abin ya kai ga iyaye suna jin tsoron abin da zai biyo baya, kasa aure da sauransu. To kuma shirin yana sa kuma ba za a iya kama ma wanda ya yi ba, su kuma yana enabling su su ci gaba. Kyau, sannan kuma akwai research da ya nuna cewa ma yawanci ma yan uwa da waɗanda aka sani na yau da kullum su suka fi perpetrating issue na rape.
Ita ma wata da ta faɗa gararin fyaɗe wadda ta buƙaci a sakaye sunanta ta ce.
If you see someone like that is trying to like harass you on this matter of rape, just try to report. And
Tana cewa ne na shiga wannan garari kuma rayuwata ta shiga wani yanayi, yan uwana kowa ne mini gani gani. Akwai buƙatar dai ba da shawara musamman game da mata da su san wanda suke hulɗa da shi, kuma da zaran wani ya yi maka wata magana wadda bata dace ba, to ku yi ƙoƙarin kai korafinsa da gaggawa. Hukumar dai ta National Human Rights Commission ta ce arewa ta tsakiya ita ce a gaba-gaba wajen korafe-korafe. Lamido Abubakar Sokoto, Muryar Amurka, daga Fatakwal, Najeriya.
A gai da Lamido Abubakar Sokoto. A jamhuriyar Nijar an shiga wuyar mai a biranen ƙasar, musamman a birnin Yamai, inda ake ganin dogayen layi ababen hawa, lamarin da ya haddasa tsaiko a harkokin yau da kullum, yayin da jami'an kamfanin dillancin mai ke danganta matsalar da yanayin da ake ciki a Najeriya.
Jama'a na ɗora alhakin abin da sakacin masu ruwa da tsaki a sha'anin hada-hadar mai. Wakilin Muryar Amurka a Mai Sulaiman Barma ya aiko mana da ƙarin bayani.
Nan wani gidan mai ne a unguwar College Maryama da ke tsakiyar birnin Yamai, inda masu ababen hawa suka yi dandazo. Kamar sauran gidajen mai da aka yi katarin samun mai da hantsin wannan Litinin, a nan ma motoci da babura ne aka faka a ko'ina. Habibu, wani matashi da ya zo kan babur, ya bayyana min cewa tun ranar Juma'a yake neman mai bai samu ba.
Kai da kuɗin kama ka samu mai ma sayan problems. Tun Juma'a ban samu mai ba. Babu mai, babu zuwa aiki.
Wasu na ɗauke da galan-galan a hannu, waɗanda mafi yawancinsu sun bar motoci ko baburansu ne kan titi sanadiyar rashin mai a tanki, yayin da wasu masu aiki da injin ban ruwa ne a garake, kamar wannan dattijon da na zanta da shi.
Ai ma kaci Buniyaminu Salai, zardan koino ai zardan ko to.
Ya ce, sunana Bunyamin Sale, ni mai aikin noman rani ne. A kowace rana lita 6 nake amfani da su domin ban ruwa a garkata. Yanzu kaga matsalar nan da aka shiga, rabin amfanin garkar ya fara bushewa.
Zardan bayan kudu a kulkani.
Haka su ma direbobin jigila suka fara kokawa game da wannan matsala da tuni ta haddasa tsaiko a harkokin sufuri, duk da cewa akwai wadatar man diesel. Gamace Muhammadu shine magatakardan uwar ƙungiyar direbobi ta Utan.
Gaskiya karamcin mai na kwanakin ga yana kawo tashin hankali da yawa bisa kan sana'a da dama, ba ma sufuri kawai ba. Abu ne gaskiya ya sa mutane cikin halin kakaniki. Ya kamata gwamnati ta diba ta gani ta kama mutane sauƙi.
Mamallaka gidajen mai na ɗora alhakin yanayin da aka shiga a wuyan kamfanin dillancin mai mallakar gwamnatin Nijar, wato Sonidep. Malam Ahmed na daga cikin masu irin wannan tunani.
Shi ma yanzu a can kin ma ƙayyade ake. In ka ce kana son 15 000, sai a baka 5000. Ba mamaki nan zuwa satin nan guda ko sati 2 ya yi dekantai abin.
To sai dai da yake bayani a taron manema labarai, daraktan sashen kasuwanci a kamfanin Sonidep, Alhaji Abubakar Mu'azu, ya alakanta abin da wasu tarin dalilai.
Cette situation est due principalement à deux facteurs.
Ya ce wannan matsala abu ne da ke da nasaba da wasu dalilai. Na farko, sanannen abu ne cewa a da baki ɗayan yankin kudancin ƙasa na amfani ne da man fasa ƙwabri. To amma matakin janye tallafin mai a Najeriya ya hana shigowar man zuwa Nijar. Sannan jami'an tsaro sun dage da farautar 'yan fasa ƙwabri a ko'ina a faɗin ƙasa, abin da ke fayyace buƙatar zahiri ta cikin gida. A baya man da Sonidep ke samu daga matatar Soraz ya wadatar. To amma da yake babu wancan na bayan fage a kasuwanni, buƙata ta karu a cikin gida. Abinda Soraz ke badawa baya wadatar da jama'a. Haka kuma faduwar darajar naira ta shafi wannan haraka. Sannan akwai odar manmu da ta makale a Lome sakamakon matsalar sufuri da ke kawo tsaiko kafin man ya iso.
Du côté de Lomé, nous avons actuellement un stock considérable en bac.
Nijar, wacce ita kaɗai ce Allah ya huwace wa arzikin man fetur a yankin AES, kan samar da man ga ƙawayenta Burkina Faso da Mali akan farashi mai rangwame. Lamarin da wasu 'yan ƙasar ke ganin sa a matsayin ɗaya daga cikin mafarin halin da aka shiga a nan cikin gida. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
A gai da Sulaiman Barma, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC. Ga masu sauraron mu a Jamhuriyar Nijar, za ku iya kawo mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5 zangon FM. A duk lokacin da ake so, za a iya shafukan mu na yanar gizo domin sake jin wannan shirin ko kuma sauran shirye-shiryen mu da suka gabata ta adireshin mu na voahausa.com. Yanzu kuma sai shirin mu na gaba.
Tare assalamu alaikum, barka da saduwa da ku ta cikin shirin 'yan ƙasa da hukuma da ni Mahmud Ibrahim Kwari zan gabatar.
Maganan gaskiya, gwamnatin Nijar ta riƙe mu sosai. Daga baya kungiyoyi suka daina ba mu tallafi, yunwa ya shiga. Yara suka dinga rashin lafiya. Sai yasa muka yanke hukunci mu zo Maiduguri.
Ina tafiya kasuwa na in samu kuɗi na surfe, in babu kuma in zan kwana da yunwa. Ina cikin damuwa.
Mun zo daga Difa, rashin abinci ne kawo mu. Mun zo nan mun bar 'yan uwanmu da dama. Fatan mu gwamnati ta ba mu tallafi.
Wasu daga cikin 'yan gudun hijira da suka baro Difa ta Jamhuriyar Nijar zuwa birnin Maiduguri kenan.
Tun bayan matakin hukumomin ƙasar na dakatar da ayyukan ƙungiyoyin tallafi a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. A dakace mu.
Afirka akwai wasu 'yan yunwa da suke karɓo kurɗi da yawa, rikici duka suke jawowa, kuma tashi hana su da gaggawa. Afirka mutum ne 'yantacci, hanshaƙi kuma ingantacci, mai ƙarfi ga shi amintacci, da basira ilmi tatacci, da fari da baki ne ko na mace.
Madalla. Masu ware, har yanzu muna kan batun nan na 'yan gudun hijira a sansanoninsu daban-daban a garin Difa na Jamhuriyar Nijar. Fiye da shekaru 10 kenan birnin na Difa ke ɗaukar bakuncin dubban 'yan gudun hijira da mayaƙan Boko Haram suka tarwatsa, kuma galibinsu 'yan jihar Borno a Najeriya. Sai dai matakin baya-bayan nan na hukumomin Jamhuriyar Nijar na katse aikace-aikacen jin kai da wasu ƙungiyoyin agaji ke yi ga waɗancan dubban mutane ya ƙara jefa 'yan gudun hijirar cikin mummunan yanayi, inda har ma wasu daga cikinsu suke kira ko suka yi kira ga gwamnatin Najeriya da ta jihar Borno su taimaka su dawo da su gida kuma a ba su tsaro a gidaje da gonakinsu domin su ci gaba da rayuwarsu ta kiwo da noma da kuma kamun kifi, kamar yadda kuka ji a shirinmu na makon jiya.
Muna fatan gwamnati ya maida mu garuruwan kuma a ba mu tsaro, iya tsaro.
Matsayin mu 'yan gudun hijira, da gwamnati zai ba mu tsaro mu koma mu je mu yi noma da ciwo da kama kifi, da gwamnati ta yi mana daidai.
Muna kira wa gwamnatoci na ƙasashen zage tafkin Chadi su haɗa kai dan Allah dan Annabi su gyara mana yankunan mu domin al'umma su koma guraren da suka fito, kowa ya samu sa'ida.
To, ga alama yanayin matsin rayuwa da ya tsaurara ga 'yan gudun hijirar a can Difa ta Jamhuriyar Nijar ɗin ya sanya wasu daga cikinsu sun fara dawowa Borno tun ma kafin mahukuntan jihar su ba su tabbacin tsaro a ƙauyuka da gonakinsu kamar yadda suka nema a baya.
Assalamu alaikum, suna na Ahmed, shekaran mu 5 a Nijar. Ana ba mu tallafi da yanzu kuma ba a ba mu. Sai yasa muka zo Maiduguri. Mun zo Maiduguri ma har yanzu ba tallafi.
Lokacin da kuna Nijar ɗin, kamar su me da me ake baku?
Ana ba mu shinkafa, spaghetti, man girki da gawayi.
To, daga baya an zo an daina baku, me ya faru? An gaya muku wani dalili?
A'a, maganan gaskiya gwamnatin Nijar ta riƙe mu sosai. Daga baya kungiyoyi suka daina ba mu tallafi, yunwa ya shiga. Yara suka dinga rashin lafiya. Sai yasa muka yanke hukunci mu zo Maiduguri. Daga Nijar zuwan Maiduguri ma mun sha wahala sosai. Sai da muka samu bashi da ɗan taimako da karo karo. Akwai kayayyaki kamar sange, bargo, duk mun siyar. Yanzu haka muna gida ta mu gwamnati ta waiwaye mu, yan uwan mu duk suna can ba halin zuwa. Yanzu haka fili aka ba mu mun ɗan yi rumfa muna zama. Fatan mu ne gwamnati muna roƙo ta ba mu tallafi.
Salamu alaikum. Ni hijira ne, amma kuma Allah ya kawo ni. Tun da na zo ba abin da na samu. Ina son tallafi, yanzu yaran da suke riƙe da ni. Alhamdulillah, ba na sa na tallafi. Ina tafiya kasuwa na in samu kuɗi na surfe. In babu kuma in zan kwana da yunwa. Ina cikin damuwa.
Sunana Musa, mun zo daga Difa, rashin abinci ne ya kawo mu. Mun zo nan mun bar 'yan uwanmu da dama. Fatan mu gwamnati ta ba mu tallafi.
Hakan dai na zuwa ne a daidai lokacin da wasu daga cikin ƙungiyoyi da gidauniyoyin ba da tallafi na cikin gida ke bayyana aniyarsu ta faɗaɗa ayyukansu na jin kai ga waɗannan 'yan gudun hijira gabanin ma gwamnatin ta jihar Borno ko kuma gwamnatin Najeriya ta sama musu makoma ta dindindin. Alhaji Adamu Bukar shine shugaban ƙungiyar Adams Foundation na cewa.
Gidauniyar mu ta Adams Foundation tana ba da tallafi, mukan je camp camp muna ba da tallafinmu da gudunmuwar mu, musamman ma a ɓangaren wajen ba da yan abinci da yan. Akwai mutanen Borno asali a suna nan a Difa a Niger, sun kai akalla shekara 10 haka suna Difa. To akwai a ƙungiyoyin NGO, to wannan NGO ɗin nan sun zo sun riƙe ba su tallafi a can Niger ɗin. To suna cikin wani hali na damuwa. Den akwai a yan hijira akalla mutum 8,000 suna can a Niger ɗin. To idan gwamnatin Najeriya ko gwamnatin jihar Borno ta zo da su gida, insha Allah gidauniyar mu ba za ta yi kasa a gwiwa ba. Za mu ba da tallafin mu masu ba. In dai sun zo, mu ma za mu sake faɗaɗa ba da tallafin mu ga wayannan mutane insha Allah.